Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Biden ya faɗa wa taron COP27 kan matsalar sauyin yanayi da ake yi a Masar cewa ƙasashe za su ci gajiya ta fuskar tattalin arziki idan suka dakatar da ɗumamar yanayi. Za mu duba yadda wasu mazauna birnin Alkahira na Masar ɗin ke yunkurin yaƙi da matsalar gurɓacewar iskar shaƙa. Faransa kuma ta dakatar da wani shiri na karɓar dubban 'yan gudun hijira bayan Italiya ta ƙi ba wani jirgin ruwa ɗauke da 'yanci rani izinin tsayawa a gaɓar ruwanta. Shugaba Biden ya faɗa wa mahalarta taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan yanayi da ake yi a Masar cewa duniya na fuskantar mummunar barazana daga ɗumamar yanayi, kuma shawo kan matsalar yana da amfani ta fuskar tattalin arziki. Ya ce Amurka na ɗaukan ƙwararren matakai inda take kashe ɗaruruwan biliyoyin daloli wajen gudanar da aikace-aikace na samar da makamashin da baya gurɓata muhalli. Mr. Biden ya yi kira ga ƙasashen duniya da su ƙara yin hoɓɓasa. Ya ce yana da ƙwarin gwiwa ƙasashen da wato za su iya takaita ƙaruwar zafin da ake fuskanta yayin da matasa ke jagorantar wannan tafiya.
We're proving that good climate policy
Muna tabbatar da cewa kyakkyawar manufar sauyin yanayi kyakkyawar manufa ce ta tattalin arziki. Ƙwaƙƙwarar ginshiƙi ce ta ci gaban tattalin arzikin bai ɗaya mai nagarta da jimiri. Tana haifar da ci gaba a fanni mai zaman kansa, tana kuma haifar da ci gaba a ko'ina cikin duniya. Jimlar matakan da gwamnati na ta ɗauka ya ɗora Amurka kan turbar cimma burinmu na yarjejeniyar Paris akan rage fitar da hayaƙi da kashi 50 zuwa 52 cikin 100 ƙasa da matakan shekara ta 2005 nan da shekara ta 2030.
To shugabannin ƙasashen duniya dai na fuskantar matsin lamba domin ɗaukan ƙwararan matakai a zahiri kuma cikin sauri. Wani sabon rahoto da aka fitar a yau ya ce yawan hayaƙin da masana'antu ke fitarwa zai kai mizanin da ba a taɓa gani ba a bana, kuma babu alamu na ragin da ake buƙata daga ƙasashe domin a rage haɗarin haifar da mummunan sauyin yanayi. To a halin da ake ciki kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya ta kiyasta cewa kashi 99 cikin 100 na al'ummar duniya na shakar iska mai sinadaran da yawansu ya zarta mizanin da ake ƙayyade don kada ta yi illa ga lafiyar ɗan adam. Ɗaya daga cikin biranen da wannan al'amari ya fi shafa a duniya dai shine birnin Alkahira na Masar, wanda ya shafe shekara da shekaru yana fama da matsalar. Saboda haka mazaunansa sun ƙosa su ga irin ƙudurorin da taron na COP27 zai cimma a zahiri. Gari Ashitu Musa da fasarar rahoton Andre Lombard.
Hayaniya da kai kawo kenan a Alkahira, ɗaya daga cikin biranen da suka yi yawan jama'a a duniya. An kiyasta cewa mutum fiye da miliyan 21 ne ke zaune a birnin Alkahirar, kuma suna rayuwa cikin wani babban bala'i, wato gurɓatacciyar iska. Matsalar ba wai ta samo asali ne kawai daga zirga-zirgar ababen hawa kusan ba ƙaƙƙautawa ba. An kwashe shekaru ana fuskantar ƙalubale daga gurɓatacciyar iskar.
Daga kwarin Nilu matsalar ta taso. Akwai tudu a ɓangaren gabas da kuma a na yamma. Don haka ne iskar ke taruwa a cikin birnin.
Wata matashiya na ƙoƙarin yin wani abu game da lamarin. Maha 'yar shekara 18 ta shiga dasa itatuwa da sauran shuke-shuke a rihin gidaje.
I joined here a project that it's called Shagar.
Ta ce na shiga wani shiri a nan wanda ke neman magance matsalolin yanayi da kuma ƙara yawan wurare masu itatuwa a faɗin Masar ta hanyar yin shuke-shuke a rihin gidaje. Idan ka dasa murabba'in mita a rihin ɗaki, za ka iya rabuwa da gram 100 na abubuwa masu gurɓata yanayi a duk shekara. To amma ganin cewa yawan wasu sinadarai masu gurɓata muhalli ya ninka sau da yawa fiye da abin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙayyade, mutane da yawa a nan na tababa kan irin abin da hukumomi ke yi don taimakawa mazauna birnin Alƙahirar wajen numfasawa. Dr. Mustapha Murad, shugaban sashen samar da iska mai kyau a ma'aikatar muhallin ƙasar, ya shaidawa BBC cewa samar da kariya daga gurɓatacciyar iska na ɗaya daga cikin abubuwan da ma'aikatar tasa ke ba fifiko. To amma ganin yadda gurɓatacciyar iskar ta mamaye birnin, mazaunansa za su yi fatan cewa taron kolin da ake a ƙasar kan yanayi zai janyo hankali kan irin haɗuran da ke tattare da iska mara kyau.
To za ku iya samun wasu bayanan akan taron na COP27 da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. China ta sassauta dokokinta na yaƙi da cutar corona, matakin da ake ganin zai iya kaiwa ga sake buɗe iyakokin ƙasar. A ƙarƙashin sabbin dokokin za a rage tsawon killacewar da ake yi wa waɗanda suka yi mu'amala da masu fama da cutar zuwa kwanaki 5 a wani wuri na bai ɗaya, da kuma wasu ƙarin kwanaki 3 a gida. Haka su ma matafiya da suka je ƙasar. An fara shawarwari a Geneva da nufin sabunta yarjejeniyar da aka kulla da Rasha akan batun fitar da tsabar Ukraine daga Bahar Aswad. A makon gobe ne wa'adin yarjejeniyar da aka kulla a watan Yuli zai cika. Rasha dai ta ce za ta ƙyale jiragen ruwa su kai tsabar Ukraine ɗin zuwa ƙetare idan aka ba jiragen ta izinin fitar da kayan abinci da takin zamani. Rashar dai na zargin Amurka da Tarayyar Turai da kawo cikas wajen fitar da kayayyakinta zuwa ƙasashen waje. Faransa ta dakatar da wani shiri na karɓar 'yan gudun hijira 3,500 waɗanda yanzu haka ke Italiya, bayan da hukumomin ƙasar suka ƙi ba wani jirgin ruwa ɗauke da 'yanci rani izinin tsayawa a gaɓar ruwanta. Jirgin ruwan dai yana ɗauke ne da 'yanci rani 230 da suka haɗa da ƙananan yara 57. Yanzu Faransa ta amince jirgin ya tsaya a tashar jiragen ruwa ta birnin Toulon. Wannan dai ita ce takaddama ta baya-bayan nan tsakanin ƙasashen biyu akan batun karɓar 'yan gudun hijira. Ga dai Imam Sale da ƙarin bayani.
Daga ƙarshe an samu wani ɗan fata. Waɗannan 'yan ciranin sun shafe kusan makonni 3 maƙale a cikin teku. An ceci ɗaruruwansu a wasu ayyuka shida daban-daban, amma har yanzu matsalar su ba ta yi komai da ƙarewa ba. Barinsu a cikin wannan jirgin ruwan ya sa da yawansu sun kamu da manyan matsalolin lafiya. Don haka ne aka kai wasu daga cikinsu asibiti a Corsica. A halin yanzu dai Faransa ta bar jirgin ya tsaya a Toulon kan abin da ta kira dalili na musamman. Ministan cikin gida na Faransa ya cicciki Italiya kan korar 'yanci ranin.
Beaucoup de gens étaient très malades.
Mutane da yawa na fama da rashin lafiya ƙwarai. Italiya ta nuna rashin jin kai wajen tafiyar da wannan lamari. Hukumomin Italiya ba ƙwararru ne ba, sun bar wannan kwale-kwale a can tsawon kwanaki 20 ba tare da yanke wata shawara ba.
Hukumar Tarayyar Turai ta kafe akan cewa ya kamata jiragen ruwa su samu zarafin tsayawa a wuri mafi kusa da ke da tsaro. To amma gwamnatin masu ra'ayin riƙau ta Italiya na kallon lamura daban-daban. Rome ta yi amannar cewa dole ce ta sa ta ɗauki nauyin da bai dace ba na dogon lokaci, kuma dole ne makwabta su ɗauki nasu kasan 'yanci ranin. A cikin wata sanarwa da ministan cikin gida na Italiya ya fitar, ya mayar da martani. Ya ce martanin Faransa game da buƙatar ta ɗauki nauyin 'yanci ranar 234 yayin da ita kuma Italiya ta ɗauki 90,000 a cikin wannan shekara kaɗai abu ne baki ɗaya da ya saɓa wa hankali yayin da ake kiraye-kirayen haɗin kai. Faransa ta ce za ta karɓi kashi ɗaya cikin uku na fasinjojin, za a kai gudan kashin ɗaya cikin uku zuwa Jamus, sannan a raba sauran a tsakanin ƙasashe wakilan ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU. Dangane da yarjejeniyar karɓar dubban 'yanci ranin da a halin yanzu suke a Italiya, Faransa ta kawar da wannan. An ɗauki waɗannan hotuna ne a lokacin da waɗannan 'yanci ranin suka fahimci cewa Faransa ta tsoma baki. Yawancin 'yanci ranin sun tserewa rikici, suka kuma ɗauki kasadar rayuwarsu don neman ingantacciyar rayuwa. Amma duk da fatansu na samun mafaka, har yanzu suna samun kansu cikin rikicin diflomasiyya. Wannan na jefa su cikin haɗari tun daga farko har ƙarshe.
To a fagen wasanni kuma, a gobe ne da jibi za a yi wasanni na ƙarshe na gasar Premier ta nan Ingila kafin a fara gasar cin kofin duniya a Qatar. Arsenal, wadda ke kan gaba a teburin gasar, za ta kara da Wolves da burin ci gaba da kasancewa a kan matsayinta. Ita kuwa Liverpool za ta fafata ne da Southampton, wadda ke wasanta na farko a ƙarƙashin sabon manajanta Nathan Jones. Sauran wasannin sun hada da na Manchester City da Brentford, sannan Newcastle za ta kara da Chelsea. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan ne Alhaji Jori Kulibali ke fatan mun kwana lafiya daga nan London.